Bincike ya nuna sama da mutane miliyan 15 ne suke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya.
Hakan ya jawo asarar rayuka, taɓarɓarewar tarbiyya, ya haɓaka fitintunu da manya-manyan laifuka a arewacin Najeriya da ƙasa ma baki ɗaya.
Tun kafin zama ya gagare mu, mu koma bacci da ido ɗaya a buɗe. Lokaci yayi da ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimakawa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Don ganin mun kawo ƙarshen wannan ta'asa da ke neman zaman mana ruwan dare.
Shaye-shaye annoba ce ga al'umma.
Shaye-shaye annoba ne ga al'umma.
Wannan saƙo ne daga hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA.
Wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗanshi annabi?
Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya.
Kin bani gari?
Na baka gari.
To Annabi Yaqub ne, ɗansa kuma Annabi Yusuf, babansa Annabi Ishaq, kakansa Annabi Ibrahim, baffansa Ismail.
Ko ka gama menene sunanka?
Bin Ali.
Rayuwar ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban.
Ban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba.
Wani irin abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa a nan muna da 'ya'ya.
Ranka daɗe.
My friend, that is no ranka daɗe.
To amma wannan ita ce magana gaskiya.
Ba wani magana gaskiya.
Me na muku don Allah?
I like your confidence. Abdul bin Ali.
Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah.
Sallah.
Ya na ga ka rami. Mami, ciwon na ne tashi kuma ba su bani magani ba.
Ji nake kamar in samu kan yaron nan, in samu filo da na mai kansa.
Wannan yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da ni. Yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani, wanda zan iya shiryuwa.
Ban ma san kowa a garin nan ba, 'yan uwana ba a garin nan suke ba. Mijina kawai na sani, sai abokanan aikinsa.
Mami, ina son ki.
Ni ma ina son ka, babu abin da na fi so a duniya fiye da kai.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sonka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka.
Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne.
Ina? Yar yar yar, tashi mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon.
Sanki na fama rauni, dafin so bai ficewa, ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so, ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Diya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai.
Babu inda za a kai Ibrahim a duniyar nan a kula da shi fiye da wajena.
Na'ima, ki shutun da kin san halinsa.
Na gaji da yin shiru. Gani yake auren da yake min kamar taimaka min yayi. Na iya bakin ƙoƙari na, Garba.
Yanzu kina nufin bani da hankali ne?
Ai ba a ce baka da hankali ba, amma idan ka ci gaba da safarar ƙwayoyi sannan kai da kanka kana sha, wata rana zaka wayi gari baka da hankali.
Ko a yanzu abubuwan da kuke aikatawa mai hankali ba zai aikata shi ba. Sace-sace, kwace-kwace da kuma sare-sare da dukan junanku ko kuma mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ba ku san cewa wasu 'yan siyasa suna amfani da ku ba ne don su cimma manufarsu?
A ce kin rasa wancin da zaki zaɓa ki aura sai walƙiya. Da walƙiya fa da Audu. Duk mace ta gari ba za ta aure su ba.
Ni fa haka nake son abina.
A'a. Na san dai me yasa kike son shi. Saboda yana ɗaukan kuɗi yana baki, yana kawo miki abin alatu, abin duniya.
Sai kuma malam baban Karima ya gaya min kin je kin kai ƙarar Karima.
To malam, laifi na yi? Tun na ga ana ƙoƙarin kauce hanya kuma na ina ƙoƙarin in yi gyara shi kenan.
Eh, wannan gaskiya ne. To amma ba ita ya kamata ki kai ƙara ba. Ni ya kamata ki kai ƙara. Kai, Rabi. Rabi. Wallahi ki bai ta ido na rufe. Kai, ni fa bari in gaya muku, akan Karima gidan nan kowa zan iya sallama shi.
La ha'ila.
To dududu shekarun alhajin nawa suke? Da kaɗan, da ɗan tiki kaɗan ya girme ni. Haba. Ke, zama fa za ki daram tsaf a gidan alhaji. Kuraya sunna ta Muhammadu Rasulullahi. Bilkisu mai gadon zinari. Insha Allah kuma daga ke hannu fa kakanmu ta yanke saka.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku, ku gane tuntuni. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita.
Balkisu, a tashi tashi, lafiya kalau. Tashi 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 tashi.
Tashi tashi Bilki, tashi. Tashi. Alhaji Allah. Tashi tashi Bilki. Ki masoyi ne. Shike. Shike Bilki. Bilkisu mai gadon zinari.
Bilkisu mai gadon zinari. Shigo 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 shigo. Bismillah, zauna zauna. Zauna Bilki. Zauna.
Alhaji, ni zan je.
To.
Eh.
Ai kar kai nisa saboda Balki ba jimawa za ta yi Eh.
ba. Ko ba.
Eh, kar ka damu. Bilkisu. Tashi mu je mu ci abinci saboda na fi jin daɗin zance in baki na yana tauna.
Na ƙoshi.
A'a, karki min haka Balki.
Tashi mu je, taho.
A'a, na ci abinci na ƙoshi.
A kar ki mun haka. Saukin ga komai a nan saboda ke na shirya, bai kamata ki mun haka ba. Taso kawai, taso.
Haba bestie, ki haƙuri, ki daina cewa ba za ki ƙara zuwa ofis ba. Kuma ki sani wannan tafiya in babu ke ba zai taɓa yin daɗi ba. Kuma ki sani, ke fa na ɗauke ki tamkar 'yar uwata ne. I trust you with all my heart.
Ai mun riga mun fahimci junanmu, bestie. Mu ci gaba da bauta kawai. Ladanmu yana wurin Allah da ranar lahira.
Za mu ƙaru a nan duniya, amma yanzu it's too early. Kan mu gurgunta wannan tafiya tun daga yanzu. Ki duba fa, har yanzu cases ɗin nan suna ta faruwa a cikin al'ummarmu. Kalli fa maganan almajiranci, kalli dabar siyasa da ake ta yi tana ta kunno kai kullum. Maganan fyaɗe, babu ranar da za mu tashi ba mu samu case ko in ce cases na fyaɗe ba. Ki haƙuri mu ci gaba da wannan tafiya.
Duk na san da wannan.
Sorry, ki gama cin abincin ki kar ki ƙware. Kuma gobe za mu ga minista na Women Affairs da safe, sun ba mu ƙarfe 11 na safe. Dan Allah ki fito da wuri.
Allah ya kai mu.
I mean, see you tomorrow.
Balki, yanzu shekarunki nawa?
Dadata ta ce wannan watan da ya wuce shekara ta 16.
To makaranta fa?
Kai, ban taɓa yin makaranta ba, ban taɓa shiga aji ba. Shi yasa na gaya wa ɗan Liti, na san ba za ka aure ni ba, saboda ku irin ku manyan mutane kun fi son mata masu ilimi.
To Balki, me a karatun nema in ban da rashin kunya da wayan tsiya? Hmm? Ai auren ma zan ƙara shi ne saboda matata bokonta ya yi yawa. Ya yi yawa, amma in fa na aure ki zan sa ki a makaranta ki koyi karatu da rubutu.
Kenan ni ma zan koyi wayan.
A ba zan baki ki koyi wani wayo ba, ba maganar wayo.
Alhaji, 10 ta yi, bari in zo in tafi gida.
Hmm? To shi kenan.
Kuma na bar kayan talla na a can.
To ba damuwa, kar ki damu, ina zuwa. Zauna, ina zuwa, ina zuwa. Yawwa Balki, ga wannan ko? Ki sai kayan kwalliya.
Na shiga uku. Alhaji, ina zan kai wannan kuɗin?
Eh? Wannan ai bai fi ƙarfin ki sai zani ɗaya mai da sabulu ba, Balki. Wannan kyautar da na miki ita ce ta farko kuma ita ce kaɗan a kyaututtukan da zan miki. Karɓi.
Alhaji, kuɗin nan da yawa fa, ban san ta inda zan fara kashe su ba.
Wannan ai dukansu bai fi ƙarfin kuɗin abincin da muka ci yanzu ba, Balki. Yauwa. To amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Za ki dawo bayan kwana 2.
Zan dawo, amma yaushe za ka aika gidan namu?
Ah, wannan shi ya fi komai sauƙi. Ai na riga na san gidan naku. Idan na gama shiri na zan aika a je a samu baban namu ko a gama maganar aure tsakanina da ke, kin ji ko? Kar ki damu. A mu je mu samu ɗan Liti sai ya kai ki gida.
Ai na gaya miki, shi Alhaji kuɗi ba matsalarsa ba ce. Fatansa kawai ya samu abin da ya nema. Ko nawa ne, ko nawa ne zai iya fitarwa. Bilki.
Oh, ni Bilki, ashe zan taɓa riƙe irin wa'innan kuɗaɗe haka.
Bilkisa, wai mamaki kika fara tun yanzu? To ai baki ga komai ba in dai a wannan harkar ce. Mamaki kuma wallahi baki ma fara yin sa ba. Domin da ke da ƙawayenki, ke da ƙawayen ƙawayen ƴan uwanki, Ina mai tabbatar miki da cewa sai sun wataya a sanadiyyar ki.
To yanzu ɗan Liti, nawa zan bayar tukwici?
A mai gadon zinare. Ai tun kafin na kai ki, Alhaji ya fidda ni fit. Alhaji ya ganni ya mun gani mai kyau. Duk abun da yake hannun nan naki ne, Bilkisa. Fata na dai kawai a ci gaba da kula Alhaji, a ci gaba da saurara Alhaji. Idan ya ce eh, eh ne, in ya ce a'a, a'a, domin Alhaji ma ba shi da a'a. Ba komai, sikiranki. A ki sikiranki wani ya ci arziki ta sanadiyar ki ma ai alheri ne.
Kamar yadda aka zana min ita haka take. Eh, shekarunta 16 daidai. A boss, ai ka san irin takuna, ni ba irin naku nake ba gaskiya, a hankali nake binnawa. Eh, amma fa bisa ga dukkan alamu bata san komai ba. I'm telling you, eh, amma duk ta cika ƙa'idodin. Ta cika duk abubuwan da ake so shi na samu game da ita.
Yanzu ni a haka zan ci gaba da rayuwata kenan. Ba baccin rana, ba na dare. Anya, ba zan gwada dabarar Jummai ba kuwa?
Duk kuɗi ne wannan? Kai! Anya Bilki, ba ku jabu ba ne wa'annan kuɗin?
Wallahi ba jabu ba ne Dada. Dan shi wannan mutumin bai ma san jabu ba.
Iko sai Allah. Irin wannan kuɗi ke? Kin ji zuciya ta hau wani dub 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 take yi. Na taɓa mafarkin irin wannan kuɗin za su zo hannuna? Iko sai Allah, arziki ya shigo gidanmu. Kin san abin da nake so da ke? To abu na farko Bilki, kada ki ƙasa a gwiwa. Kin ji na gaya miki, ki san yadda kika yi duk wani saurayi naki ki rabu da shi. Idan kuma yaro ya makale miki ya ce ba zai rabu da ke ba, ki tsaya tsayuwar daka ki mai taza da tsifa, ki ci mutuncinsa irin yadda ya kamata saboda ya rabu da ke.
Haba Dada, me zafi?
A'a, wa'annan yaran na yanzu yadda kika san mayu haka suke, idan ba an yi da gaske ba ba za su rabu da yarinya ba. To yanzu a cikin wannan kuɗin ma zan ɗebi wasu in kama hanya in je inda ko zancen ki akai ba za su zo kusa da ke ba. Kuma shi ma wannan alhajin mu samu mai ɗaurin butar malam mu riƙe shi tamau a hannunmu. Kin ji na gaya miki. Kai, yan nan kin fitar da ni kunya. Allah ya miki albarka.
To yaushe za ki faɗa wa baba?
Ke? Baba fa kika ce? Dijan. Ai idan malam ya ji labarin wannan kuɗin to labur da sawa zai sai kin mayar da su. Ai bakinmu ƙanin kafar mu. Yawwa, ke dai kawai ki taimake mu alhajin nan ka ki ɓata masa rai. Ki dinga yi masa maganganu masu daɗi. Kin ji ko Bilki?
Allah ya miki albarka. Ki saki ranki mana.
Wallahi in dai Iliya yayi wannan kayan, wallahi yayi ƙoƙari.
Ba ma kamar wannan zamanin a ce ɗan garuwa ne ya irin wannan kaya. Ai ya ƙoƙarta.
Ai baki sani ba. Kin ga wannan atamfa? 2000 ake sai da ita.
Ai koma dai nawa ne dai ta bawa, wallahi Iliya ya yi ƙoƙari. Ya cancanci a yaba masa. Ni wallahi ba ma san me Sadiya ta gani a jikin Iliya ba wallahi.
Ai ni ban ma taɓa tsammanin cewa zai iya yin wannan laifin ba, saboda gani na ma daidai da sadakin ma sai fa da abokanansa suka cika masa.
Allah ba su zaman lafiya.
Da arziki mai amfani.
To Fadila, kin dai gani. Ya kamata ki fito da miji ki aure da wannan yawon iskancin da kike yi.
A? Ke kwa ina kika ji labarin yata tana yawon banza? Ni wallahi yata ba ta yawon banza ta bawa. Kuma kin san Allah ki fita idona. Idan ba haka ba ko wallahi za mu sa riga kafan wando ɗaya da ke.
Ai wallahi duk abin da kuke kullawa Allah yana sanar da ku kuma yana ganin ku. Na tabbatar da cewar shirinsa sai ya fi naku.
Kun ga, ku rabu da ita. Kun san komin lalacewan yan uba, idan ɗaya ta samu miji komin ya yake, to dole fa ita ma ɗayan ta ɗan samu hazziƙa.
Gaskiya ne.
Kai kan Iliya, me ya haɗa ka da kashe kuɗi kai da kake kukan babu?
To ai tun da hajiyar nan ta ce za ta kama mana gida, sai na ce to me zan yi da kuɗin? Gara ai in ɗan yi miki lefe ko ma yaya ne.
Alƙawari fa aka yi maka, idan kuma aka zo ba a cika ba fa?
To ai akwai Allah. Allah ba zai rasa ba mu hanyar da za mu yi mu samu gurin da za mu zauna.
Sai maganan siyan motoci wanda akalla zai ɗauki mutane 18 da ƙanana guda biyu, wanda in Allah so yadda za mu saka hotuna na manyan mata a jiki gaba ɗaya a motocin. Sannan kuma na ba da cigiya na fili babba wanda insha Allahu idan muka zo muka gina ofis ɗinmu na dindindin zai mana amfani, 'ya'yanmu da jikokanmu za su iya su zo su ci gaba da wannan aikin saboda su samu lada. Sannan kuma mu da kanmu za mu iya mu bar shi a matsayin sadakatin jariya.
Gaskiya ne, insha Allah.
Sannan kuma za ki duba abubuwa ƙanana-ƙanana a ciki, akwai kuɗin hayan gidan Sadiya 200,000, akwai kuma furnitures ɗinta shi 400 wani abu dai. Abin da dai ba a rasa.
Sannan batun ba mata jarin sana'o'in cikin gida, gaskiya ya matuƙar burge ni sosai.
Alhamdulillahi. Kin ga a hakan mu ma irin tallace-tallacen da ake yi akan titi duk zai ragu. In muka samu iyayenmu ba su jari, su kuma in Allah so yadda da izinin su yaran za su koma makaranta, sannan kuma za a samu abinci, kuma har a ce ma za a siyar da shi. To ni ina ga kamar alhamdulillahi. Alhamdulillah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ku da zuwa.
Yeah, sannu.
Laila Tahir.
Yes. Then ga ƙawata Nadia Sani, tare muke.
You are welcome.
Thank you so much.
Thank you.
Sunana Amina, personal assistant na minista. Dama ta gaya min za ki zo. To idan ta ce min idan kika zo, na haura da ke.
Okay, to mu shiga.
A'a. Ita za ta iya zama a nan, ta ɗan jira ki. Duk abin da take so za a kawo mata.
So ai wannan friend ita ce kuma tare muke abin nan ɗin foundation, running foundation.
Sunan ki ke ɗaya ta bani. Kuma idan har na bar ku ka shiga ku biyu, ko bayan kun tafi za ta tambaye ni me yasa ne haka.
But ba zan iya in shiga babu ita ai, because tare muke komai and
Kar ki damu. Idan kin je kamar tare muka je ni.
You sure?
Ki je.
Okay.
Na'imatu. Na'imatu. Na'ima. Na'imatu, wannan wani irin bacci ke yi haka? Karfe 11 biki tashi daga bacci ba? Sai ka ce wanda ciwon bacci ya kama?
Wallahi bacci ne ya zo min.
Ki ga fa ɗazu ma fa da asuba fa da ƙyan na tashe ki kai sallah fa. Da fa ke ke tashin mu. Amma yau ni na zo na tashe ki, wai ni ku anya ma kin koyi sallah ma da na tashe ki?
Na yi mana.
To gaskiya wannan baccin ya isa haka, Na'ima. A tashi haka, ai rana ta fito.
Ni fa yau gaskiya ba zan fito tallan safe ba. Na ranar ma ba zan fito ba sai dai da daddare. A'a, saboda da rana ta ce in huta mana. A zan fito da daddare, ke dai ki jira ni, za ki sha labari. Ki jira ni, ina nan tafa da daddaren.
Lafiya yau baki je talla ba?
Dada ce ta ce na huta in bari sai da daddare.
To fa.
Na ga Bilkisu bata je talla ba, lafiya?
Au, Bilki? Haba. Wallahi ta na yau dai ta huta saboda yarinyar nan shekara da shekaru ake ta tallan nan, kullum sai ta fita sau uku a rana. Ba ta huta in ba ranar sallah ba. Shine na ce yau dai ta huta.
Zan taimaka wajen ayyukan na Laila, kuma insha Allahu I will approve it.
Thank you.
Amma kina ga yaran nan 'yan talla za ki iya gayyatar su su zo wajen workshop ɗin?
Insha Allah, Hajiya. Ba abin da zai hana. Kawai what we need is kuɗi. You know, sometimes idan ma kana so ka yi abu, sai ka ga mutane ba sa ɗaukan shi da mahimmanci. Har ma ka zo ka haɗa abu ma ba su halatta ba.
Wannan kuma gaskiya ne, mutanenmu suna da wannan matsala. Four workshop in five different states?
Insha Allah.
To, Allah ya sa mu samu result mai kyau. I will forward it to the First Lady's office. And kuma na san in Allah da za ta taimaka tunda ta san irin ƙoƙarin da kike a social media.
Thank you.
Kada cika ki da surutu. Ya kamata ki zo mu samu breakfast tare ko?
A ba damuwa, ranki ya daɗe. Dama na bar friend ita Nadia a ƙasa. Sai kuma I took her time, so za mu wuce.
Dama tare kuke da Nadia?
Jiya tare muke.
To me yasa kika bata a waje?
Da muka shigo, kun san ma'aikata suna bin doka. So I think babu sunanta ne, sai suka ce ni kaɗai zan hauro.
Gaskiya ne, kin san wani lokaci ne idan ka gayyaci mutane sai su zo da wani. Shi kuma wanda suka zo da shi dan sai ya shiga rigar su, sai amfani da wannan damar kiga ya zo da nashi bukatu.
Mun fahimta.
To ba Okay, to na gode.
Thank you so much. Okay. Oh, bestie. Ki yi haƙuri. Na ajiye ki tun ɗazu ko?
Kar ki damu. Ai aikin mu kike yi.
Sorry. So za mu wuce.
Mun gode fa.
Thank you.
Zan kira ki, Laila. Akwai saƙon da minista ta bani na baki.
Okay. Na gode, sai na ji ki.
Abin nan fa is very simple, bestie. Da tun farko kawai sai ki faɗa min cewa raka ki zan yi. Amma me yasa kika ɓoye min?
Haba Nadiya, me yasa kike barin zuciyanki tana raya miki abubuwa daban-daban ne? Ko lokacin da nake tare da minista, ta so a kira ki ku gaisa fa.
To me yasa bata aiko an kira ni ba?
I don't know.
Kin ga, ni ma fa zan iya zama ministan nan, ba wai wani matsayi ne da yafi ƙarfi na ba.
Me kawo kuma wannan maganganun?
Kin ga, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, I felt embarrassed yau. Saboda an maida ni ba kowa ba, sai na ji wallahi a zuciyana da tun farko ban faro tafiyar manyan matan nan ba.
Haba, me yasa zaki yi wannan maganan? Ki ci gaba da tafiyar manyan mata, amma da zuciyanki guda ɗaya. Kuma ni ban taɓa tunani kina ƙasa da ni ko baki kai ni ba.
I can make you the only signatory na foundation account ɗin. Ki haƙuri. Amma dai kar ki bar wannan tafiyar. Tafiyar manyan matan babu ki ai da wahala.
Please, ya isa haka, ya isa haka. Zuciyata ce kawai ta ɗan soso. Kin san tunda muka tashi ni fa bana son raini. Shine kawai. Menene next? Mu je zuwa.
Wallahi na yi mamakin ganin ki, Na'ima.
Kin san ba zan iya zaman gidan ba ne. Shi yasa nace bari in zo nan wani tun da mijinki baya nan.
Allah ko? Na kawo miki kwalba ɗaya ne?
Ke? Ta jiya ma yanzu bata saki ni ba.
Sabon shiga kenan. Ai nan gaba kaɗan zaki saba. Zaki sha a lokacin da kike so, ki kwanta a lokacin da kike so, sannan kuma ki tashi a lokacin da kike so.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske. Amma ya kika ji abin?
Na samu nutsuwa kuma ƙwaƙwalwata ta huta. Ke har na ma mance da wasu abubuwa da suka yi damuna a baya na baƙin ciki. Amma fa na kwafsa ta wani ɓangaren.
Kwafsi kuma? Ta ina kenan kika kwafsa?
Jummai, na fi shekara 15 ba makara a sallah asuba ba. Amma yau sai ƙarfe 11:30 na yi sallah asuba. Abu na biyu, ban ma mahaifiyata ƙarya. Amma yau na yi mata, ta tambaye ni na yi sallah, na ce mata eh. Sai bayan da ta fita, na samu na shiga ban ɗaki a gurguje na yi alwala na fito na goge jikina na shiga cikin ɗaki na rufe na yi sallah. Surar na karanta a raka'a farko, ita na karanta a raka'a ta biyu.
Duk zaki daina. Ni ma da haka ne a farko, amma yanzu duk na daina. Bari rufe mana gida in kawo mana kwalba ɗaya mu sha mu bacci.
Ke, ta yaya zan je gida? So kike a kashe ni kenan? Ai duka za a mun.
Ke ni Asabe, kana taka Allah na nasa. Ashe ni wata hajiya ce Allah ya ajiye ni a nan nake sai da tuwo da shinkafa da wake da kunu.
Ki faɗa min ya kuka yi.
Alhaji ya ce nan da sati 2 zai aiko a yi magana auren mu.
Ba fa wannan nake son in sani ba, nawa ya baki?
Ba abin da ya shafe ki, so kike in faɗa miki ki sa a biyo ni gidan mu a haura amma ƙurai na ƙwace kuɗin da ya bani?
20,000?
Sai kuma ki.
Ya haura 50?
Kin ga, nawa fa Alhajin ba irin naku ba ne ba.
Ke, ni ba wannan ba ma. So nake ki faɗa min ya kuka ƙare da shi.
Kin ga, na ci abinci a gidan Alhaji sannan da zan tafi ya ɗauki babban kyauta ya bani.
Ha ba to ko ke fa, yanzu kika shigo gari. Kai kai kai.
Kai, ka san Allah? A ce ni nake da wannan kuɗin da Allah wannan naka suke da shi. Me zan tsaya na ɓata lokaci na kan wannan yara 'yan tutu duk tsami suke yi. Ga mata na rantsatsu wankaku wadda ba irin yanayin da ba su jefa mutum a ciki ba.
Kai sha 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 ne, a sha sha ne. Ka saba da wayannan ɗima ɗiman matan naka na Abuja. To su wannan ƙananan yaran da suke nema ina mai tabbatar maka da cewa ko ba wai suna yi ne haka kawai ba ne, akwai dalili.
To wace dalili?
A sasa ake yi.
Wa ke sa su?
Kai ai Hajjo kai na zuwa ga kaya.
Suwa suke saka su?
Ai.
Sa su ake yi. Wa ke sa su?
Karima, ba zan yarda da wannan shawarar da kika bani ba. Ki yi haƙuri, ba a zance ba ne.
Na ji malam, amma ka zauna ka nutsu ka yi tunani. Karatun nasu a kusa da mu sai sun fi haddace me za a faɗa musu, sai sun fi riƙe karatun malam.
Yanzu Karima, kina nufin za ki haɗa karatun da ake yi nan gida da ta tsangaya da suke jiddidin wala hairan suna makaranta ba abin da suke baya ga karatu?
Ai ko a nan malam akwai tsangaya. Kusa da gidan nan ma akwai. Ba a nan aka saka Tasiu ba malam? Ba ka gani in an fito sallan asuba ya yi karatu, da yamma ma bayan sallan la'asar ya yi karatu, haka ma da daddare bayan sallan isha yakan yi karatu. Kaga kenan in lokacin shiga makarantar boko ya yi, kaga idan ya tafi tun safe sai ƙarfe 1 zai dawo. Lokacin ya ci abinci ya yi sallah tukuna sai ya tafi makaranta.
Kuma haka ne fa. Saboda yanzu idan kika dubi rayuwar, kusan shi kanshi karatun boko kamar ya zama tilas ne.
Tilas ne ma malam, tilas ne. In ba haka ba 'ya'yan namu yanzu su ne za su dawo bayan 'yan bokon fa.
Gaskiya ne.
A taimake su malam. Ka tuna fa irin wahalan da suke sha. Su wuni suna baran abinci.
Abincin ma an samu ba mai tsafta ba. Ga cututtuka kala-kala da suka musu katutu a jiki suke yawo. Ga babu wajen kwanciya mai kyau mana. Ina guje musu kar su zo ba su samu karatu mai kyau ba, su zama irin yayan su Audu.
Ke Karima, ƙarya kike yi wallahi. Ni nan da kike gani na fi ki sharri. Ke ƙarama ƴar iska ce. Rabunan da kike gani ina mai tabbatar miki cewar ta yi na ta iya shegen ta bar shi a nan wajen. Wallahi girma da shekaru suka sa na sassauta wasu abubuwa. Amma kada ki bari in kwance jakar rashin mutunci na a cikin gidan nan.
To Turai, me haka kuma?
Oh, ni kake tambaya me haka? Oh, ka manta cewa yau girki na ne?
In ranar girkin ki ne da kika shigo a kwance kika gani, ba tsaye kika gamu muna magana ba? Ko shigo ta laifi ne?
A dare na Allah ka shiga ɗakin wadda ba girkinta ba? Ka wuce mintuna fiye da 30 kana tsaye a cikin ɗakinta, ai ko a tsuguna kake, ka keta haddi, ka keta shari'a.
Dan Allah ya yi Turai, ki yi haƙuri. Wallahi ni ne na tsaye da shi nake mishi magana akan yaranmu.
Ka rufa min baki. Ɗanki ɗaya tal a cikin gidan nan, kar ki ƙara haɗa ‘'ya'yana da ɗanki ki dinga cewa wai ‘'ya'yanku. Kai kuma idan ka ƙara minti 2 a cikin ɗakin nan zan bulbula wa ɗakin nan wuta kowa ya ƙone.
Dalla rabu da ita.
A'a, ma ƙarasa gobe dan Allah malam. Sai da safe ma ƙarasa gobe. Wannan fitina da me yayi kama? Shikenan yanzu dan ba girkin mutum ba ne shikenan miji ba zai zo ya ji halin da mata take ciki ba ko tana da kai da ka wuce mana gaba. Wai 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 wai.
To me ake nan? Ko shiga ciki ya kwanta. Kuma ku tashi ku kowa je kwanta. Ko ba ki ji na ne?
Wallahi, wallahi ba zan yarda da wannan rashin adalcin naka ba. Wallahi.
To shi kenan na ji. Makwabta duk za su ji wannan hayaniyar taki, ki bari sai da safe. Ba ga na fito ba.
Yawa, ai gaskiya ne. Ah, Malam Usman.
Ranka shi daɗe.
Kamar ko kai kaɗai ne namiji a cikin ofishin nan ko? Ya ka ta kasance.
Ta nan za ka gane mace ba za ta iya komai ita kaɗai ba sai da namiji.
Haka za ka ce Malam Usman.
A Hajiya, ba ni ne na faɗa ba, su ne dai suka faɗa a madadina.
Ka yadda wadatun da dai kana so sai.
Sai kun dawo.
Wato ina ba da shawara ya kamata a nemi wani malamin addini ko kuma wani Ustaz masani.
Haka ne, ko kuma malama ustaziya ba?
Yes, na san akwai mata malamai, amma one of the two a ɗauki guda ɗaya, ba don komai ba mutumin da zai ke guiding naku ko da za a ce a sauka daga layi na shari'a in ya so zai dawo da ku daidai. Ni ina gani shine shawara ta.
Kin san ko wanda ya faɗo min yanzu a rai?
Kin faɗa.
Muhsin, Amir ɗinmu na MSSS.
Eh, haka ne. Kusan yanzu ya zama babban malami don akwai matarsa kanwar wata hajiya ce makociyarmu.
Don haka ne ai ta zo gidan sauƙi. Sai ku karɓi namban wayan shi in ya so idan kuna da wani abu da ya shige muku duhu sai ku kirawo shi. Ko da shi bai sani ba ai zai yi ɗan forwarding abun ko na gaba da shi sai su sani.
Haka ne.
Allah ya sa dai ba irin malaman nan ba ne masu tsawwalawa komai aka yi su ce haramu. Ah, ba gaskiya ba ƙarya nai?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni fa ba na son a ce mun je ba akan yawwa gashi nan zuwa.
Ai Matsalar raba kenan.
Gashi nan ma.
In dai akan lokaci ne sai ya baya da alƙawari akan raba.
Na sani, na sani, dan Allah ku yi haƙuri. Yanzu na biya gidan Alhaji Buba na juya ruwa, shine na je dan watsa ruwa na to. Ku yi haƙuri da Allah.
To mun ji, Sadiya tana jira.
Yau za a ga manyan-manyan abokan ango.
Ango mai rabo ba?
Ai wallahi da a ce ana canja suna, da na ɗau suna na na rabu na bashi, ni na anshi nashi.
Allah na.
Allah wallahi. Shi ya fi dacewa da
Ai ko sunan mutum ba rabo ba, za ka ga rabo na kiran shi ta ko ina da ko ina.
Kuma fa haka ne fa.
Allahu akbar. Wannan magana ce daidai. Mu je kawai.
Amma rabo da wannan rigan kai idi fa.
Wallahi to ya za a yi ne, kasan abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali.
Salamu alaikum.
To, gidan na akwai mutane. Salamu alaikum.
Ko ba kowa ne?
Afuwan, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku yi haƙuri, wallahi tana ciki tana wanka, ni kuma na mana girki. Wa nake gani kamar Laila da Nadiya?
Eh, mu ne.
Wow, masha Allah. Kai, sannun ku da zuwa. Yau ku mun yi manyan baki kenan. Bismillah, tafaddal.
Yau kai kake girki?
Ni ma dai abin da yake ban mamaki kenan.
Bismillah. Ijlis. Bismillah. A ina zuwa. Wow. Masha Allah.
Gaskiya na yi mamaki wannan.
Wala abin nan ne wannan ba kuma. Bari kira mu. Ummu Salma.
Na'am ya jawab.
Bismillah, zo mun yi manyan baki.
Darasi na farkon da na fara koya a gidan nan shine ganin shi da na yi ya shiga kicin har yana girki da kansa a matsayin shi na babban malami ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ni kaina ban taɓa tsammanin a cikin malaman mu akwai wanda yake shiga kicin har ya girka matarsa abinci ba.
To, ka ji ko jawab? Sannun ku da zuwa.
Ai duk wanda ya riga ya san koyarwar addini to wajibi ne ta iyalansa aiki a cikin gida. Ni ban ga burgewa ba mutum ya zauna ya shantake a cikin ɗaki ya bar iyalinsa tana ta faɗi tashi tana kula da shi da 'ya'yansa, amma kuma shi bai taimakonta. Kuma idan ma ba za ka iya taimaka mata ta hanyar girki ba, kana da dama da za ka iya yin abu ɗaya, ko ka taya ta daka, ko ka ɗauki wanke-wanken gida ka yi mata, ko kuma ka koma gefe kana miƙa mata kayayyakin ita kuma tana girkin kamar yadda muke yi da Ummu Salma.
Amma kuma mutane da yawa suna ganin kamar aikin gida ya rataya a wuyan mata ne.
To, kin san akwai masu fahimta kuma akwai masu mummunar fahimta. Sunan ma'aiki bata koyar da wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni babban darasi da na koya a cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine yana iya shiga cikin iyalansa kuma ya taya su ayyukan gida. Kuma ni ma da wannan nake koyi nake yi tare da iyalina.
Annabin?
Ƙwarai kuwa. Ai duk matsayin mutum a duniya bai kai matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Laila, duk halittun da aka yi a duniya ya fi kowa matsayi da martaba da kima da tarihi a duka halittun da Allah ya halitta. Shi ne wanda Allah ya ce ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, kuma ya nuni a gare shi ga mutane cewa su yi koyi da manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Bari in kawo muku abinci ko ba haka ba?
Bari na zo na taya ka.
Kika ce ba za ki zama da kishiya ba.
A'a wallahi, ba za ka gane ba ne.
Ai sai ki ganar da ni ai.
Ba na so na cuci mutum kuma ni ma ba na so a cuce ni. Zai wuya na zauna da kishiya ɗayan biyu bai faru ba. Shi yasa duk wanda ya zo nema na nake gaya masa gaskiya.
To, daga ke babu wata kenan har abada?
Idan ya amince ba, idan kuma bai amince ba sai ya kama gabansa ya nemi wata. Ni kuwa ina Na'ima?
Mun rabu da ita ai.
Haba Garba. Saboda me ya faru?
Ai wato na daɗe ina haƙuri da Na'ima. Wannan karan ƙure ni ta yi, ta nemi ta kashe min ɗa.
Ibrahim ɗin?
Ƙwarai da gaske. Ibrahim kaɗai na haifa. Saboda sakarci da dabbanci da rashin hankali irin na Na'ima. Ta tafi can cikin ɗaki tana baccinta, ta bar yaro yana wasa da wayar wuta. Wayar ta haɗe. Wuta ya buge shi. Yanzu haka ma yana asibiti, ba a sani ba ya mallaki hankalin kansa ne ma ko ya ni.
Ayya, Allah sarki Ibrahim. Sai kuma magana ta biyu. Wancan tsohon gidan da kuka zauna da tsohuwar matarka. Ni ba zan zauna a ciki ba. Sai dai ka kama mana sabo.
Well, it's allowed.
Hello? Ok, kun ƙaraso? Kuna waje? Oh, ku nawa ka zo? Ok, to ku shigo zaure sai a shimfiɗa muku dadduma, ni ma ga nan fitowa yanzu.
Ke yaya Sadiya? Gaskiya bai kamata a ce ina cikin gidan nan. Ina ji ina gani sannan in bari a miki auren nan ba. Zan kawo maganin matsalar nan yanzu.
Fadila, me zaki? Ina zaki je?
Ki bar ni kawai ke kam. Gaskiya ba zan bari a miki auren dole ba. Wallahi ba za ki auri Iliya ba.
Fadila! Fadila! Ya Allah.
Ya za ka ce na yi haɗama?
Ina, ai wannan zulama ce ma. Ko? Allah wallahi.
Ai karaban kwado ai baya.
To ga ta nan.
Kai Iliya. Lallai iska bai gaji da wahalar da mai kayan kara ba.
Fadila, kamar yaya?
To akwai abin da ya kamata ka sani wanda ake ɓoye maka. Sadiya dai bata son ka, bata ƙaunar ka, dole aka yi mata. Don haka idan har ka aure ta, za ta rayu ne cikin kunci da bakin ciki.
Amma ai Sadiya da kanta ta ce tana sona.
Kai da Allah dakata malam. Kai ta yaya hankalinka ba zai faɗa maka gaskiya ba? Ta yaya Sadiya ta ce tana son mutum kamar ka? Matsiyaci kazami wanda ba zai iya bambance tsakanin A ko B ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To fa, babban magana.
To bara ka jin faɗa maka. Mama ce take so da ƙarfi da yaji sai ta haɗa ku aure. Mama ce ta sa ta nuna cewa dole kai take so, saboda kawai tana son rayuwarta ta lalace, ta rayu cikin talauci, ta yi rayuwa da tuwo da kunu, ta yi rayuwa irin ta yau akwai gobe babu. Don haka ka yi ma kanka kiyamar laili ka rabu da 'yar uwata, saboda ba ta son ka, ba ta ƙaunar ganin ka.
Fadila? Me haka?
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka.
Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne. Inna? Yar, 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 tashi, mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Diya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai.
Wafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalle kamance gida.
Tibere na zamar tile mata kraket. Guzmate hannak mata gawar.
Zuciyata, kar ki gaya mun ƙarya, kar ki gaya mun ba da ni ba.
Wannan yarinyar ta fere thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka ba ne.
Dakata! Ni zan bi mijina. Na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba. Ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne kawai zaki zauna da shi. Amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Wani ya wuce, wani ko bai zo ba.
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya ba kya gani kina bleeding ne?
Kasuwa wasu na kiwo.
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne, babana ba ya rasu ba.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Ya Allah, mutu na lalace. A'a. Waraka Fatima tana wurin yan wayenki.
Tube kayan ki wurin nan.
In tube kayan kamar yaya?
Amma dole ku fabe ni, sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu tsaya mu yi magana. Zo, zo, zo mu shiga lori.
Ɛyɛ phone a wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gida na kin zo kin matsa min ya kore ni, nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan amma me kai ka ɗakin makwabta? Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taba jin so ya soke zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo! Sofon da ido she ta tamu kenga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki.
Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba?
Yallaɓai, kai dai gane ta yi ma.
Ki ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima, ta amince.
Sun hadu da ita ne cikin lori daga Accra zuwa Tamale.
Ƙarya suke yi.
Ya san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima.
Ke ta na gama ki da ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Ga irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku ya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba na ki ba ne, na wani.
Rayuwa shaida masu ganewa, wahala bai taba karewa. Fatauciye, fatauciye.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni.
Kiwon ku sai an tsare ku, ku gane tuntuni. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata. Eh, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani.